أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa, da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri, yau yammacin Alhamis 28 ga watan Zulqaida shekara ta 1442, da kuma ya zo da 8 ga watan 7 miladiya ta 2021. Karatunmu da littafin Suwarun min Hayati Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Satin da ya gabata mun gama tabi'i na farko, shine Amir, shine Ata ibn Abi Rabaha. Yau kuma da ikon Allah za mu tashi tarihin tabi'i na biyu, shine Amir bin Abdullahi Tamimi. Wannan shine mutum na biyu a jerin gwanan tabi'an da shi wannan bawan Allah ya jera a cikin littafinsa. Shi takensa shine intaha zuhudu ila thamaniyatin fi muqaddimatihim Amir bin Abdullahi Tamimi. Wannan magana ce ta Alqama bin Murthad. Alqama bin Murthad da yake cewa zuhudu gaba ɗaya ya ƙare a iya saninsa a lokacinsa, ya ce gaba ɗaya zuhudu ya ƙare ne a cikin mutum takwas. Ya ce kuma na gabansu a cikin wannan mutum takwas ɗin, na gaba shine Amir bin Abdullahi Tamimi. Wato a cikin mutum takwas ɗin akwai VIP ko akwai very important person. To shi wannan shine Amir bin Abdullahi Tamimi. Abinda yake cewa zuhudu ba kamar yadda mu muka ɗauka daga mun ji an ce zuhudu sai ka yi tsammanin wani mutum ne ƙazami, bakin shi baya ashwaki, baya makilin, kayan shi gaba ɗaya ya yayyage, baya cin tuwo sai na kan bola, baya son abu mai daɗi a duniya, yana kwana akan layi. Idan muka an ce zuhudu, ko kuma idan yanzu ma da Allah ya sa abin yayi sauƙi, idan mutum ka same shi baya guga hularsa haka yasa baya wankewa zai kafa ta, shi wani ya ce mu masu zuhudu ne, muna gudun duniya. Ƙazanta kake yi, ba zuhudu kake ba, ƙazanta kake yi. Abin da ake cewa zuhudu, kusan duk littafan luga in ka duba, Lisanul Arab, Majma'uz Zaid, Qamusul Muhit, Qamusul Ma'ani, duk littafan luga abin da suke faɗa shine mutum ya kaucewa ƙyalƙyali da ƙawa da ado na duniya, wadda wannan zai sa ya ɓarar da lahirarsa. Duk lokacin da mutum ya karkaci zuwa ga duniya, ya koma zuwa ga abubuwan da suke jawo hankalin mutum a duniya, wadda wannan kuma ya sa mutum ya ɓarar da lahirarsa, to sai a ce wannan mutum bai da zuhudu. Amma daga lokacin da kullum tunaninka shine ya zaka inganta lahirarka, ya zaka gyara lahirarka, yaya aljannarka za ta ginu, ko da kuwa kana cin abinci a duniyar, ko da kuwa ka samu wani wadata a duniyar, ko da kuwa kana morewa abin duniyar, ba laifi kai wajen Allah ba. Shi sa Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah ya ce kada ka manta rabanka na duniya da Allah sarki ya tsaga ya baka, kada ka manta, kada ka yi watsi da shi ka ce baka so, amma ka kyautata ibada kamar yadda Allah ya kyautata maka kai ma. Sannan addu'a mafi tsada ma ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, sai ce wa qina azaban nar. Allah, a duniya ka ba mu kyakkyawa halal mai kyau mai daɗi, Allah ka ba mu a gidan duniya. Wa fil akhirati hasanan, Allah a lahira kuma ka ba mu aljanna. Wa qina azaban nar, Allah ka tsaye mu daga azabar wuta. Kaga wannan yake nuna maka kenan idan ɗan adam ya samu wani abu na duniya ba laifi yawa Allah ba. Shi yasa ma Allah ya ce amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya ce amma fa ni'imar da Ubangijinka ya baka, arziki da Ubangiji ya baka, wadatar da Allah ya baka, kwanciyar hankali, Allah ya ce ka nuna ba dan alfahari ba, Ba dan nuna isa ba, a'a, dan Allah ya baka wannan na cikin yi Allah godiya ma. Allah ya sa mun gane. Amma Allah ya ma wadata, kullun kana ɓoyewa kana nokewa, cikakkiyar godiya da Allah ya ma baka masa ba. Allah ya sa muna ganewa. Ibn Taymiyyah akwai littafinsa mai suna Az-Zuhud wal Wara' wal Ibada, zuhudu da taka tsantsan da kuma yawan ibada. To yayi magana a shafi na farko inda yake cewa me ake cewa zuhudu da bauta da kuma taka tsantsan da duniya. A shafi na farko yake cewa abin da ake cewa zuhudu ba irin yadda mu muka ɗauka ba ne. Sheikhul Islam yake cewa mutum ya bar abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa da abubuwan da ran shi yake jan shi na ƙawa da soye-soyen duniya, wannan shi ake cewa zuhudu. Duk lokacin da ka bar wannan abin Allah ya ce haram, sai ka bari. Daga cikin abinci ka bari, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Kaga wannan abubuwan ibada, wa biwalidaini ihsana, zuwa ƙarshen wayannan abubuwan. Sannan kuma Allah ya sha qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imi ta'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri llahi bih. Duk abin da ka san Allah ya ce wannan abin haram ne, Ibn Taymiyyah ya ce idan ka bar shi ɗaya, sannan abubuwan da zuciyarka take so take sha'awa, galibi tana sha'awan sabon Allah ne, in nafsal amaratun bisu, kamar yadda Allah faɗa cikin suratu Yusuf. To zaka samu zuciyarka tana son kyalkyali da abin da zai zuwa ga halaka ne, to sai ka bar abin da Allah ya haramta, abin da zuciyarka take kai ka na sabon Allah sai ka bari. Ibn Taymiyyah ya ce ka zama mai zuhudu. Shikenan fa, kayanka a wanke a goge, ka sa kaya mai tsada, kana da zuhudu matuƙar ka kaucewa haram, ka kauce abin da yake zuciyarka take so na sabon Allah. Sannan a cikin Al-Mustadrak ala Majmu'u Fatawarsa, juzi na farko, shafi 318, yake cewa to a babin ibada kuma, a babin bautar Allah, me ake cewa zuhudu? A babin bautawa Allah me ake cewa zuhudu? Yace shine mutum ya zama yana bautawa Allah cikin abin da Allah yake so, sannan duk abin da Allah yake so yana yi, abin da Allah bai so yana bari, abin da Allah yake kyama yana bari, abin da Allah yake so yana yi. To a babin ibada kuma nan ma kayi zuhudu. Shikenan fa. Allah ya sa muna ganewa. Da haka ba kazanta ba ne, ba cin kayan bola ba ne, ba rashin jin daɗin duniya, a babu babu babu. Wannan ni'ima ce, idan Ubangiji ya ga dama ya baka sai ka mora, idan bai baka ba kuma sai ka yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Allah ka sa muna dacewa. Mala yake cewa mu koma cikin littafin nan, na ɗan fita kaɗan ko. Mala yake cewa na hanul ana fi sanati rabi'ati asharati hijra, kamar yadda a lokacin tabi'inmu na baya Ata ibn Abi Rabaha, malam ya ɗauko wani abu kamar hoto, yace malam kamar yanzu zaman mun nan muna shekara ta 14 ne bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya sai kaddara kamar a ce shekarar 14 ne bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hahum ula'il hudatul bunatu min kirami sahabati wa kibarit tabi'in. Malai ce kamar a idan ka ga sunan shiryayyu masu shiryewa cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma albunatu magina cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja da kuma manya-manya cikin tabi'ai. Yanzu ka kamar malam yana gaya maka cewa ga nan wasu mutane a gabanka, wannan a gefe guda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu daraja, kuma sannan sun ƙware a harkar gini. A gefen nan kuma ga nan tabi'ai wadda ba su ga Annabi ba, amma sun ga sahabban Annabi. Wasunsu lokacin ma manzon Allah na da rai, amma ba su samu damar so sun haɗu da manzon Allah ba, sai da manzon Allah ya rasu ya koma ga Allah sannan suka samu damar zuwa garin Madina. Ko kuma wasu ma lokacin ba musulmai ba ne, sai da manzon Allah ya rasu sun ma ga annabin da idonsu, amma lokacin da su annabin yake rayuwa ba su musulunta ba, sai da bayan manzon Allah ya rasu sannan suka musulunta. Duka wannan sunan su tabi'ai. Allah sa muna ganewa. To malai ce ganan sahabbai masu daraja ƙwararru a babin gini, ganan tabi'ai kuma a gefe guda yaqtaduna madinatul Basra, suna ƙoƙarin zana garin Basra, suna ƙoƙarin zana demarcating yadda garin Basra zai zama lokacin da musulmai suka karɓe shi ya koma gashin jagorancin musulunci. Bi amrin min khalifatil muslimin Umar bin Khattab radiyallahu anhu arda. Suna yin wannan aikin ne da umarnin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi kuma Allah ya ƙara amincewa da shi. Sayyidina Umar kaga ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Hafsa, da haka surikin manzon Allah ne.
To kuma khalifan manzon Allah ne. Shi ya karɓi mulki ne da umarnin Abubakar Siddiq. Lokacin da Abubakar Siddiq zai rasu, ya ce bayan na rasu, bayan na mutu, babu wanda ya dace zama khalifa sai Sayyidina Umar. Wannan appointment ya samu daga hannun Abubakar Siddiq. To ƙarƙashin mulkin sa ne ake so a ba mu labarin wani abu da ya faru. Falaqad azamu ala an yaj'alu min al-madinati al-jadidati mu'askaran li juyush al-muslimin. Malai ce sai zama Umar dan Khattab ya yi wani tsari na a garin Basra a samu wani a wannan garin Madina, sabuwar Madina, garin Basra da yanzu da hannun musulmai ta zama kamar sabon gari wadda yanzu yana hannun musulmai. Akwai buƙatar a raya garin, akwai buƙatar a gina garin, akwai buƙatar a inganta garin. To a bayan wannan aikin da za a masa, ana so a samar da kuma camp na sojoji, sojojin musulmai al-ghaziyatu fi biladi Faris, wadda suke yaƙi a ƙasar Iran. Kaga tsakanin Faris da shine ƙasar Iran, tsakanin Iran da Basra boda ne kawai, boda ce ta raba. To kaga idan musulmai suna yaƙi a cikin ƙasar Faris, Iran, to akwai buƙatar a samu camp na sojoji a garin Basra, saboda ba zai yiwu cikin garin da kuke yaƙi ba garin ku ba ne, ba ku kama garin ba, ba zai ku je ku kafa sansanin soja a garin ba, ta ina ma za ku fara? Ai ba zai yiwu ba. To dai haka sai ku inda nan garin ku ne, to a nan za ku kafa. Shine abin da Umar dan Khattab ya tsara cewa to a samu inda za a ajiye camp na sojojin musulmai a garin Basra, saboda ana yaƙi da ƙasar mutanen ƙasar Iran. Wa qa'idatul lid-da'wati ila Allah azza wa jal. Malice kuma wannan garin ana so ya zamanto kaman ginshiki ne na da'awa zuwa ga addinin Allah. Kamar da kullum muke faɗa, shi musulunci, addinin musulunci ba faɗa yake so ba. Shi abin da yake so shine a fahimtar da mutane addinin kawai su musulunta. To sai zama ana buƙatar a samu wani headquarter wadda ko yanzu an karɓi gari da yaƙi, misali kaga lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin shi karan kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan aka karɓi gari da yaƙi a zamanin manzon Allah, to sai kuma a bar wasu malamai wadda za su da karantar da mutane addini a garin. To a garin Basra haka aka yi. To Umar dan Khattab sai yake so ya zama wannan garin zai zamanto kaman wani headquarter ne wadda za a samu mutane su yi da'awa a garin, su fita su je Faris su yi da'awa. Dukkan ƙasashen da ke kewaye da ƙasar Faris za su dinga zuwa suna da'awa, suna kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Sannan wa manaratan li ilahi kalimati fil ardi, kuma wannan wajen da za a maida shi zama headquarter, za na kiran mutane zuwa ga addinin Allah, zai zamanto kaman wani mahaskaka ne wadda za ta dinga ƙara ɗaukaka kalmar Allah a duk inda wannan sabai suka tattaka suka je su. Idan yanzu misali aka ce muna Maiduguri muna zaune, muƙaddara a ce akwai ƙauyuka a bayan gari suna kan dutse, wasu suna cikin wani kwazazzabo, wasu suna cikin wani lungu, da'awar musulunci ba ta je musu ba. Zama a cikin gari kullum kullum bai kama mu ba. Dole sai wata ran mu tattaki idan akwai lafiya, akwai hanya, babu wani hatsari ma rayuwar mu, babu hatsari ma addinin namu karan kansa, babu wani tashin hankali, sai mu yi shiri, sai mu tattaka, sai mu je garin, mu ce mu baƙi ne, mun zo muku da addini, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji kun da addinin musulunci yake. A bar bautar rana, a bar bautan wata, a daina bautan dutse, a da bauta wa Allah, mustallan addinin musulunci. Allah bai ce mu yaƙe su ba. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda Allah ya so da dacewa zai musulunta, wanda Allah bai so shi da dacewa ba kuma shikenan ba zai musulunta ba. Wannan aiki ne wanda dole musulmai sai sun idan aka samu wadda ba su musulunta ba suna kewaye da su. Malam sai yake cewa hayyar jumu'il muslimin, kaman kana kallo yanzu a idanka ganan tawagan musulmai nan, sai ka ji an ce mutum 40, 50 sun taho, nan ma wasu tawaga sun taho, nan ma wasu gungun jama'a sun taho, can ma an taho. Tarhalu ilal Madina, suna tahowa zuwa ga wannan garin na Basra inda ake so a kafa headquarter musulunci a wannan yankin Asia. Basra tana yankin Asia, amma tana da boda da ƙasashen Larabawa. Alfityatu min kulli makanin fi jaziratil Arab. Malai ce samari, zaratan samari ta kowane sassa cikin yankin Larabawa suna tahowa garin Basra saboda abin da ake so a yi na da'awa zuwa ga addinin Allah. Min Najd, malai ce akwai mutanen da suka daga Najd, wanda Najd a yanzu tana cikin Oman, gari Oman yanzu tana cikin Oman, ita ce ma'asima ta Oman, Sana'a ɗin nan ita ce ta ku Najd, ita ce ta kuma Sana'a cikin garin Oman. Min al-Hijaz, malai ce akwai wanda suke tahowa daga Hijaz. A da idan aka ce maka Hijaz, ya hada da Makka da Madina da Ta'if, har da wani ɓangaren ita karan kanta Najd din ma, da kuma akwai wanda ake ce mishi Balich.
Shi wannan ba wai gari ba ne, za mu ce port ne. Mun gane? Port ne. Mun san port ba? Me da Hausa? Irin gaɓar ruwa ne. Yanzu misali a Lagos ba akwai gaɓar ruwa ba inda ake kawo kayayyaki a babban a jirage ba? Za a zo a dinga sauke kaya, a kawo siga, a kawo shinkafa, a kawo motoci. Ka gane? Ba me ake ce masa gaɓa ko? Na'am? A to ya gama da turanci ka faɗa. An gane sannan to akwai to shi wannan yanki ne, amma saboda asali ba gari ba ne. To amma saboda arziki da yake hada-hada a wajen, asali kawai bakin gaɓar ruwa, idan zama a wajen ma yana da haɗari, dan kogin yakan yi ambaliya wani lokaci yayi wa mutane barna, shi yasa zama a wajen ba zai. Amma yau da gobe saboda mutane da suke zuwa cirani, masu kamun kifi, masu hada-hadar a kawo su siya, su ɗauka su kai a siyar, wannan wajen shi ma sai ya zama kaman wani gari mai zaman kansa. To shi ma yana cikin Jaziratul Arab. Malik sannan kuma akwai wanda suka zo min al-Yaman, akwai wanda suka zo daga Yemen. Yemen kaga tana cikin Asian countries, ta hada boda da Saudi Arabia ta arewa, sannan ta hada kuma boda da Oman ta arewa maso gabas, sannan kuma tana da boda na ruwa. Akwai bodar ruwa da ta hada da shi ta Eritrea da su Djibouti da kuma wani ɓangaren Somalia, ita wannan Yaman din. Da kaga wani gari da shi ma na da alaka da Jaziratul Arab, tunda bodar ta hada boda da Saudi Arabia ta wani gefe ta arewanta, Saudi Arabia ce a jikinta. Sannan Najd kuma ta hada boda ta arewa maso gabas. Sannan akwai wani ɓangaren da ruwa ne ya hada ta da shi, kamar da muna faɗa a wancan karan. Idan aka ce maka Jaziratul Arab, jazira shine island. Jaziratul Arab yankin Larabawa ne, koguna ne guda biyu suka sa yankin a tsakiya. Akwai Red Sea, akwai Mediterranean Sea. Wannan koguna manya-manya guda biyu na duniya din, wanda wani ya taso tun daga kaga ɓangaren Saudiya ya keta ya je wajen su Syria, har ya zo su Africa, wajen su Ethiopia, duk kogi ɗaya ne ya taho, an gane? To wannan kogin ya keta ta wannan tsibirin. Sannan akwai wani kogi da ya keta Mediterranean Sea shi ma ta wannan tsibirin, wanda ya wuce ta wajen su Iraki da su Bahrain a wancan lokacin, ta nan ya keta. Dan wannan tsibirin da yake tsakanin wannan kogi guda biyun shi ake cewa Jaziratul Arab, an gane? Sai ake ce jazira kenan tsibiri wadda gefen shi ruwa ko inan shi ruwa Larabawa suna zaune a wajen. To da haka ta haɗa wani ɓangare na Somaliya. To wata kowane gefe kaga kamar ka iya cewa kenan ta kowane ɓangaren yankin Larabawa ana zuwa garin Basra. Liyakunu ala thagrin min thuguril muslimin. Aikin da wannan bayan Allah suka tare suke so su yi shine su zo su ba da kariya ma ƙofofin da mutanen ƙasar Iran da ake yaƙi da su a lokacin suna arna suke so su keta su shigo garin Basra don yaƙan musulmai. Musulmai suna Basra sun ajiye headquarters su a wajen. Kaga daga nan za su dinga yin aiki suna kai hari zuwa ƙasar Iran. To su kuma Iranawa su ma suna retaliating back. Kaga kenan dole a samu wadda za su yi gadin bakin iyaka don kada a shiga inda garin musulmai ne kuma a nan sansanin musulmai yake. To sai zama ake zuwa don ba wannan wajen kariya, wannan ƙarƙashin jagoranci Umar ɗan Khattab, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fi jumlatil muhajirin. Yanzu ne za mu zo kan mutumin mu. Malai ce daga cikin tawagar bayin Allah da suka taso suka zo ƙasar Basra, wanda suka yi hijira ilaiha min Najd, daga ƙasar Najd. Akwai wanda na faɗi Najd yanzu tana cikin Oman ba. Akwai fatan min Bani Tamim, akwai saurayi ɗan ƙabilar Banu Tamim, saurayi ne ɗan ƙabilar Banu Tamim, yud'a Amir bin Abdullahi Tamimi al-Anbari. Sunansa shine Amir bin Abdullahi Tamimi. Tamimi ɗin kuniya an haɗa ne da ƙabilarsa al-Anbari. Wannan shine sunansa kuma shine mutumin da za mu tattauna akan shi yau. Kana Amir bin Abdullahi yawma idhin fatan. Malai ce a wannan lokacin Amir ibn Abdullah saurayi ne, min bawaki fi bawakiri saba siba, yana cikin gajiyar tashinsa, yana ji da samartakarsa a lokacin, kamar kai cewa shekara 25, 28, shekara 30, yana dan wannan tsakanin. Kaga ai matashi ne go. Sannan kuma gaddal ihabi, malaki cewa sannan mutum ne wadda fatar shi kana gani kaga fata ce wadda ta matashi ce, bata fara yaƙunewa ba, bata fara tattarewa ba. Ka san idan mutum ya fara tsufa, Allah hannun shi yanzu idan ka kalli hannunka za ka ga fatar ka smooth ba. Haba, Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ya ce idan muka ma shekaru da yawa, ba kana ce Allah kai mu shekara 80, Allah kai mu shekara 100, Allah ya ce nunakkisu fil khalq. Allah ya ce za mu dankwafar da halittarka.
Kana tafiya yanzu kana gani kamar zaka fasa ƙasa. Allah ya ce za a zo a wayi gari tafiyar sai ta zama da ƙyar. Wataran sai ka ce a baka sanda, wataran sai ka ce sai dai in yi jangindi, wataran a nan zaka yi kashi, a nan zaka yi fitsari. Wallahi idan ga saurayi yana tafiya yana kwab kwab, sai ka ce Allah sarki, alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala mashibu. Ina ma a ce wata ranar samartaka na za ta dawo in ba ta labarin rashin mutunci da furfura ta mun. Idan ma a ce samartaka na za ta dawo, da sai na ba ta labarin rashin mutunci da furfura ta mun. Amma ba za ta dawo ba. In ta riga ta tafi, ta tafi. To shi yasa zaka na ganin hannunka fata ga gwanin ban sha'awa ba. Allah kaga shekara 80 ka gani. Wallahi in ka yanzu kaga hannuna ai. Ni saurayi ne ko? Ku ji ba? Wani tsoho ya ce mu. Eh, to kaga idan aka kai shekara 80 90, wallahi za ka ga hannun mutum kamar an masa wayarin surface. Ba ku wayarin ba kala biyu ba ne? Akwai kundin wayarin ba na cikin garu ba ganin waya. Akwai surface, ka gansu ba? Wallahi za ka ga hannunsa kamar an mai wayarin surface. To ko ina za ka ga wayoyi ne kawai suke shifting. Waya ta bi ta nan, waya ta bi jijiyoyi ga sun tashi. Fata za ga ta yankwane. Idan ya shafa mai sai kamar ya ƙara fatan mamuni. Amma kai yanzu ka sha mai sai ga hannun naka ma yana baka sha'awa. Eh fa sai ka ta wasa da fatar ka. Amma idan ka tsufa kai da kanka hannunka ma zai na baka tsoro. To shi yasa malaki cewa a lokacin da ya zo gaddil ihab, fatarsa al ihabu shine fata. An gane? Shi yasa manzo Allah ya ce ayi ma ihabun dubiga faqat tahura. Manzo Allah ya ce duk fatar da aka jeme ta, aka sa magariya aka jeme ta, manzo Allah ta riga ta tsaftatu. Bagaruwa kai aka sa bagaruwa aka jefe ta. Rayyanu shababi, mala ya ce naman fuskar sa kana kallo kaga ta samari ai. Yanzu idan saurayi yana cin gajiyar samarinsa, ai za ga na fuskar shi kana kallo za ga masha Allah. Dan gemun nan gashi nan masha Allah daidai daidai hakan nan, fuskar bata wani takurewa ba, bata wani kwalmadewa ba, ba ga bakin shi ya fara girma ya koma gefe ba, fuskar za a ganta ma da ya ce a cike. Wadi alwajihi, fuskar shi tana yalƙi. Saurayi ko bai shafa mai ba, za ga fatar shi tana yalƙi. Bari ba ku wani sirru. A'a. Kun kula? Idan aka sami yarinya ya 18 za a mata aure. Sai ta kawo yaro ɗan shekara 27, 28. Sai babanta kuma ya ce a'a, yarinya ba za ki gane ba. Shi riƙe auren nan kamar riƙe garwashin wuta ne. Yara ƙanana ba sa ya ta ce baba ni shi nake so. Babanta sai ya je ɗauko wani mai shekara 56. Zai ba mai shekara 18. Ku tsaya. Shi wannan yanzu ɗan shekara 56 namiji ne ko ba namiji ba ne? Wannan ɗan shekara 27 da 8 zuwa 30 namiji ne ko ba namiji ba ne? Duka su maza ne? Haka ne? To me yasa ta ce sai wannan yaron ba ta son wannan ɗin? Sunan me? Ai kana kallon fuskan ma ka san ba ɗaya bace ai. Shi wannan fuskar sa ko bai shafa mai ba tana nan da natural kyau. Amma shi wannan tsofa in zai yi bleaching ma ƙara muni zai yi. Magana Allah muke yi go? Kaga da ta suna shigowa sun fara dariya. Amin ya hayyu ya qayyum. Zakiyun nafsi, mala ya ce zuciyarsa a tsaftace take, ransa a tsaftace yake. Taqiyyal qalbi, zuciyarsa tana cike da kiyaye dokokin Allah. Idan ka ce an-nafs shine rai. Shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Rai ba wanda ya san inda yake sai Allah. Ransa a tsaftace yake, zuciyarsa cike take da kiyaye dokokin Allah. Burinsa shine me Allah zai ce yayi ya ga yayi, me Allah zai ce ya bari ya ga ya bari. Allah sa mun gane. Wa kanat al-basratu ala hadathatiha min aghla biladil muslimin ghinan. A lokacin ita garin Basra duk cikin garuruwan musulmai ba wanda ya kai ta arziki da ƙarfin tattalin arziki. Tana da kuɗi, tana da wadata. Me yasa? Wa awfaruha tharwa, sannan babu garin musulmai da fita cikar dukiya. Lima kana yatadaffaqu alaiha min ghanaimil harb, saboda ana samo ganimomi ana kawowa a matsayin ta na headquarter musulunci a wancan yankin.
Idan aka yi yaƙi aka samo ganima, nan ne headquarter, nan za a kawo. In aka sake yaƙi aka samo ganima, nan za a kawo. Kaga kenan arziki yana zuwa mata ta ko ina. Wa yansabbu fiha min adh-dhahabi an-nadari. Malai ce kuma sannan ana kullun ana hankaɗo mata gwal da ma ba a narka shi ba, ɗanyen gwal. Ɗanyen gwal haka ake kawowa. Lakin al-fata Tamimi Amir bin Abdullah lam yakul lahu arbun fi dhalika kullihi. Malik sai shi wannan tabi'in Amir bin Abdullahi bai da buƙata kwata-kwata a dukiyar da ke garin Basra. Arzikin da ake kawowa na ganima baya gaban shi, dukiya bata gaban shi, kuɗi baya gaban shi. Falaqad kana zahadan bima fi aidin nas. Mutum ne wanda ya ƙaurace wa dukkan abin da ke hannun mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ka ƙaurace wa duniya, Allah sai ya soka. Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Ka ƙaurace abin da yake hannun mutane sai su soka. Duk yadda kake ƙoƙarin kar kai ƙarya, akwai ran da matsalar wani za ta sa kai ƙarya. Da Allah yanzu mutum ya zo ya roƙe ka yau ka bashi, gobe ya dawo ka bashi, jibi ya dawo ka bashi, daga kana zaune a ƙofar da ka hango shi yana zuwa, sai ya kwanta, sai ya ce in yi lokaci mishi na yi bacci. Ya me kai akan matsalar wani? Shi yasa in kana so kai mutane su soka, abin da yake hannun mutane babu ruwanka da shi. Kai kawai ka roƙa a wajen Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. An gane? Daka idan zaka nemi arziki ka nema a wajen Allah, Allah ne mai bayarwa. Fabtagu inda Allahi rizqa wa abduhu washkuru la. Ku nemi arziki a wajen Allah, in ya ba ku gode masa sai ya ƙara ƙara muku. Shi Allah abin da yake so kenan. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa ya kai ɗan adam, idan za ka yi roƙa ka roƙi Allah, saboda ɗan adam a lokacin da kake roƙon shi yake ƙinka, amma Allah a lokacin da kake roƙon shi yake ƙara son ka. An gane? Shi Allah idan ka ce ya Allah ba ni kaza, wannan roƙon da kawai Allah son ka yake yi. Cikin magabata idan takalmin shi ya tsinke, slippers, kusan suna sa takalmin danƙo ne da ai. Idan takalmin danƙon shi ya tsinke, yana da allura, yana da zare da zai ɗinke, amma sai daga hannu ya ce ya Allah, slippers ina ya tsinke, Allah ka kawo min agaji akan ɗinke slippers ina. Me yasa yake roƙon Allah? Saboda roƙon Allah, Allah yana ƙara son ka ne. Gwargwadon roƙonka ga Allah, gwargwadon da Allah yake ƙara son ka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne ya ce ku roƙe ni bayina, ku roƙe ni zan ansa muku. Idan ka ɗaga hannu, manzo Allah ya ce duk bawa da ya ce ya Allah, idan za ka yi addu'a ka bi tsarin addu'a, ka yabi Allah, ka ce ya hayyu ya qayyum ya dhil jalali wal ikram bi rahmatika astaghithu Allahumma antal ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad al-mannanu badi'us samawati wal ard. Manzo Allah ya ce wayannan sunaye ne gaba idan ka roki Allah, in ka roki Allah da su, ka koma gefe ka zauna ka jira lokaci a baka abinka. In ka yi ka yabi Allah, ka yi manzo Allah salati, ka faɗi buƙatarka, wallahi ka koma gida ka zauna, in Allah ya yarda buƙatarka ta biya. Manzo Allah wata rana ya guni bawan Allah ya zo yana sallah a masallaci, da ya gama sallah sai daga hannu ya addu'a ya ce ya Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Annabi sai ya ce kun ga wannan ajjala, yayi gaggawa. Manzo Allah sai ya kira shi ya ce bawan Allah, in za ka yi addu'a ka yabi Allah. Yanzu ko wajenka na zo maula ba hina yi shimfiɗa ba? Ce wallahi kaga a matsayinka na yayana kuma na girme shi. A'a. Ya fi ni kuɗi kan ba ya zama yayana ba? Eh fa, wani bawan Allah bai da kuɗi, ƙanin shi yana da kuɗi, aka tashi auren ƙanwarsu. Duk shawara sai ga sai a ce a jira wani sai ya dawo. In aka zo maganan ya za a yi sa kaya kaza sai ce a jira wani. Sai ya ce ni ka a gidan nan ba ni ba ne babba, baban sai ya ce a babba kuma babban wofi. Baka da kuɗi akwai girma ne? Baka da girma tunda baka da harka ce ta kuɗi ai. Ka jira sai yayanka ya dawo. Ya fi ka a kuɗi ka fi shi a shekaru. Allah ya sa muna ganewa. To da haka Amir ibn Abdullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yayi gaggawa. Annabi sai ya ce bawan Allah zo, idan zaka roki Allah ga protocols da zaka bi, ka yabi Allah, ka min salati, ka faɗi buƙatarka, Ka sake yaban Allah, ka jira lokaci. Annabi wataran yana zaune, malamai wata riwaya a Tirmizi, shi wannan ko wani daban sai ya zo ya bi wannan tsarin da manzo Allah ya karantar. Kawai sai manzo Allah ya ce, kun ga wannan an ansa addu'a shi, lokaci zai jira kawai a bashi. Shi yasa wanda ba mata ba falakar kana zahadan bima kajin suke kabbara fa. An yi maganan an ce an ba su clue da za su yi aure. To bayan mun ce Allah ka ba ku mata, sai mu ce kuma Allah ya saukar da shinkafa. Wallahi suna son auren fa. Allah ya ba ku matan nan dai. Wallahi a duniya ko ƙwaya ɗaɗɗayan nan dai ku aura dai. Kar ku yi mutuwar gulli wallahi. Falakar kana zahadan bima fi aidin nas. Dan uwa, idan kana buƙatar abu, kada ka damu da abin da ke hannun bayin Allah. Ka nema a wajen waye? Allah. Allah ne zai baka. Wasu makwabta guda biyu ba sa ga maciji. Ga ƙofar gidan ɗaya ga, amma tsakanin sai sallama kawai. Ina ga free kuɗi ba na taɓa ku labarin nan. Sai ɗayan wannan mai wadata ne zai cire zakka. Wannan kuma bai da koyara. Sai zama yana ganin wanda ya kamata ya ba shi ne wannan mutum in dai zai bi dokar Allah. Wal jari dhil qurba Allah ya ce ai makwabcinka na kusa. Da ya da sallan asuba sai zo kwankwasa mai ƙofa, ya ɗauko dukiyar a bako kuɗin sai ya kwankwasa. Sai makwabcin shi ya fito, sai ya ga makwabcinsa ne mai arziki ne dama. In ba ma talaka mai kai gaba da mai kuɗi. Ka sa akwai talakan fa da yake da zuciyar ƙarfe fa. Allah sai ce ba kai zan bawa ba, ya gaya talakan. Allah zan bawa. Sai talakan sai da ya riƙe bakon. Kun ga laifinsa? Sai ce ba a hannunka zan karɓa ba, a hannun Allah zan karɓa. Sai ya tura ƙofa ya kulle. A'a. Ku kun ga laifinsa dan Allah? In maganin Allah za a yi fa, kun ga laifinsa? Ko ni ne warta zan yi shiga gida. In ya so a ɗaura a cigaba da gabar. Ba ya ban kuɗi ba. Oh, an yi sulhu? Wanda ya ce an yi sulhu. An yi sulhu. Gaskiya an yi sulhu wallahi. Kuɗi ya yi sulhu. Allah ya sa muna dacewa. Malai yake cewa ragaban bima inda Allah. Yana mai kwaɗayin abin da yake hannun Allah. Allah ka ba mu abin da yake hannunka ya Allah. Allah dukkan mu nan muna da buƙatu. Allah ka san buƙatar kowa. Ba wadda za mu roƙa sai kai ya Allah. Allah mun roƙe ka. Yadda muka taru nan Allah kada mu tashi. Allah muna roƙonka. Cikin falalarka da wadatarka da arzikinka da taskarka. Allah ka biya mana dukkan buƙatun mu alkhairi. Mun yi tawassi da wannan karatu da muke, Allah ka san dan kai muke yi. Allah mun yi tawassi da karatun, Allah ka biya mana dukkan buƙatun mu alkhairi. Insha Allah Allah ya karɓa. Eh. Mawridan anid duniya, yana ƙoƙarin kaucewa duniya wa zinata da kawar duniya. Muqbilan ala Allah wa mardatihi, ya maida al'amuransa gaba ɗaya zuwa ga Allah da kuma neman yardan Allah. Wa kana rajulul basrati, shi gwamna na garin Basra, in aka ce rajul yana zuwa da ma'anan gwamna, rajula, rajul al-basrati kenan gwamnan garin Basra, wa muqaddamiha da kuma jagoran garin Basran gaba ɗaya. Yau mai zai sahabi al-jalil Abu Musa al-Ash'ari, a wannan lokacin sahabin manzon Allah ne Abu Musa al-Ash'ari, shine ma gwamna radiyallahu anhu. Wa naddara fil jannati wajahu, mala ya ce Allah ya haskaka fuskarsa a gidan aljanna, yanzu yana aljanna. Fa huwa wali al-madinati zahira, mala ya ce a lokacin shine gwamnan garin Basra, gari mai matuƙar kyau. Wa qa'idu jiyushil muslimin, shi Abu Musa al-Ash'ari shine kwamandan sojojin musulmai. Almantaliqati minha fi kulli tijahin, wanda yake fita yaƙi idan za a fita ta kowane ɓangare, Abu Musa al-Ash'ari shine kwamandan da ke jagorantar sojojin yaƙi. Huwa Imamu ahliha, a lokaci guda kuma shine shugaba gwamna na garin Basra, wa muallimuhum kuma shine malamin su, wa murshidum ila Allah azza wa jal, kuma shine wanda yake nuna musu Allah da yadda za su bauta wa Allah. Lazima Amir bin Abdullahi Aba Musa al-Ash'ari fi silmihi wa harbihi. Amir da ya tsaya ya san cewa shi bai ga annabi ba, amma wannan Abu Musa al-Ash'ari ya ga annabi, ya ga annabi, kuma ya yi karatu a hannun annabi. Ƙur'ani a bakin annabi ya ji zuwa kunnensa, hadisi daga bakin annabi ya ji zuwa kunnensa, tarbiyyar manzon Allah ne a jikinsa, almajirin manzon Allah ne.
Masoyin manzon Allah ne, makusancin manzon Allah ne, mai masaukin manzon Allah ne. Yace kai kamata in makalkale wannan mutumin bamba to bamba, sai na more shi. Kuma haka aka yi. Idan Musa al-Ash'ari yana gari suna tare, idan ma ya bar gari tare za su tafi, in ana zaune a gari suna tare, in za a tafi yaƙi ma yana bin sa. Wa sahibahu fi hillihi wa tarhalihi. A lokacin da yake mazaunin gida, in ana zaman lafiya yana tare da shi, ana yaƙi yana tare da shi, ana zaune a gida yana tare da shi, idan an fita bulaguro ma yana tare da Musa al-Ash'ari, baya yadda su rabu. Fa akhadha anhu kitaballah. Yan uwa, ga shawara ta farko a tarihin wannan bawan Allah. Dama muka ce muna tafiya muna koyon darussa ba? Farkon abin da Amir ya ce zan ku ya kamata in koya wajen Abu Musa al-Ash'ari shine Qur'ani. Duk mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, wallahi ya bashi babban kaso. Zalika fadlullahi yutihi. Wallahi kada a wayi gari yanzu ka san akwai surorin da baka yi su ba, ka zauna kullun kana bacci, wallahi kana wa kanka asarar rayuwa ne. Wallahi ba ƙaramin asara kake yi ba. Kana kallo a gidan aljanna ɗanka zai zo ya ce baba baba min yi gaba. Wallahi alazim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqra warattil. Idan ɗan aljanna ya shiga aljanna, aiki zai shigar da kowa aljanna. Daga mun zo yanzu ayyukan mu an gwada kyawawa sun fi munana yawa, za a buɗe ƙofar aljanna kowa ya shiga. Aiki ya riga ya gama aikinsa. Kana bene na ɗaya, bene na biyu, bene na uku, ba abin da zai kaka sai Qur'ani. Manzo Allah ya ce idan aka tsaya, malamai suka ce abin za ka kwanta shi kamar lifta ne, kowa zai tsaya kan lifta, sai a ce maka iqra warattil wartaqi, karanta Qur'ani, rera shi gwargwadon yadda kake tafiya da tilawarka da haddarka, gwargwadon da lifta take sama da kai. Manzo Allah ya ce fa inna manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha, gidanka na ƙarshe shine iya ayar da haddaka ta tsaya. Dan Allah yanzu kai idan karatunka alamtar kai fa saukan mata ne. Eh mana, da mata idan mace ta yi alamtar kai sai a mata aure ai, ta yi sauka. Har walima ake musu fa. Allah, iyayenmu da yawa ba, daga kin yi alamtar kai fa sai a miki walima, kin yi sura nawa? 10 ne ai. Daga sai a miki aure, a miki walima, kin yi sauka, shikenan. To idan alamtar kai fa ka tsaya, kana irin nan. Allah, izun ka ɗaya, sabbi, kana benin farko. Amma bene na biyu, uluhiya bene na uku, tabaraka, yusabbihu. Muhammad Usaimin ya ce wanda Allah ya bashi dama ya haddace izu 60, ya ce idan wannan shine al'arshin Allah, sama ne al'arshin Allah, wannan shine kasan al'arshin Allah, to gidan manzon Allah ne a wajen. Saboda waye kai annabi hadda? Waye kai manzon Allah kyan karatu? To manzon Allah idan lifta ta hau da shi, ba za ta tsaya da shi ko ina ba sai gidan da daga shi al'arshin Allah. Kai mai izu 60, kai kuma gidanka yana ƙasan gidan manzon Allah. Nan rufin ɗin gidan rufin ɗinka, to gidan manzon Allah ne a samanka. Bai kamata mu kuma mu yi karatun Qur'ani ba? Amma sai ka samu mutum ya ce wallahi da ka ganin nan ba zan iya kawo daga sabbi zuwa, idan yanzu misali zan sa 10,000 in tashi mutane 10 su karanta min daga sabbi, a jero min sunayen surori daga sabbi zuwa nasi a jere ba tsayawa, anan na sa akwai wanda ba zai ci 10,000 nan ba. Ko kun kare ta nan gwada? Baka ji ba? Kuga bari ku ji wanda na yi magana ma haka yi ya ɓuya a bayan wani dan karin ce to ga wani ma ya zo ne ya iya ko bai iya ba? Ya iya ne ko bai iya ba? Kuna ganewa? Wallahi ƴan uwa, babu abu mafi kyau a rayuwar ɗan adam sama da iya karatun Qur'ani. Shi yasa manzo Allah yake cewa al-mahir bil Qur'an ma as-safaratil kiramil barara. Idan ka iya rera karatun Qur'ani bisa tajwidi da iyawa da rerawa mai kyau, manzo Allah ya ce kana tare da kiramil barara, mala'iku ne masu daraja a wajen Allah a kusa da al'arshin Allah. Ma safaratil kiramil barara, ka wuce matsayin ɗan adam.
Wadda Allah zai haɗa ka da su a ranar kiyama su ne wannan safara, mala'iku masu daraja. Allah ne ce kiram, masu daraja, barara, kubutattu daga saɓawa Allah. Su ne abokanan zamanka a ranar kiyama. Amma sai baka iya ba, manzo Allah ya ce idan baka iya ba ma daure ka koya, baka iya ba ma. Wal wal wallaili iza yaghsha, yaghsha a yaghsha. Manzo Allah ya ce shi ma da kake baka da asara. Wallazi yaqra'u alqur'ana, wanda yake karanta Qur'ani ya tata'u fihi, yana ta ya faɗi ya tashi. Manzo Allah ya ce shi ma lada biyu, ladan wahalarsa da ladan karatunsa. Musulunci ya mana gata. Duk wanda ya san a nan bayi da malamin da yake zuwa wajen shi yana karatun Qur'ani, wallahi ina mai baka shawara tun kafin lokaci ya ƙure ma, wallahi wallahi ka koma ka samu malamin da ko bayan sallan asuba kana tun karatun Qur'ani a wajensa. In dai kana fita sallan asuba, to limamin masallacin ku roƙe shi ka ce dan Allah ban minti 10 yau ya baka aya biyu. Ku ji mai littafin Mu'alim fi tariq talabul ilm ya ce idan kullun za a baka aya ɗaya a Qur'ani, aya ɗaya kacal, yau a baka alif lam mim, ita zaka je ka dace, sai gobe ka kawo hadda. A baka zalikal kitabu la raiba fi, iyanan hudan lil muttaqin, a tsaya goji baka kawo hadda. Idan kullun za a baka aya ɗaya ka haddace, a shekara 7 za ka haddace Qur'ani. Idan dan Allah ƴan uwana, bakwai bakwai nawa suka wuce mana? Yace idan kullun za ka yi aya bibbiyu, a shekara 3 da rabi za ka haddace Qur'ani. Idan kullun za ka yi aya uku uku, a shekara 1 da wata 7 za ka haddace Qur'ani. Idan kullun za ka yi aya 5, dan Allah a shekara 1 da wani abu za ka haddace Qur'ani. Ya fi ƙarfin mu? Misali, ko Allah bai kana cikin wanda za su haddace Qur'ani ba, ya zama a rayuwarka kana da time na Qur'ani. Kada ka yadda, kada ka yadda a rayuwarka ya zama baka da time ɗin Qur'ani. Ka wuni ba karanta Qur'ani ba, wallahi kai asara. Wani zai yi wata bai karanta Qur'ani ba, wani zai sati bai karanta Qur'ani ba, wani gan shi da Qur'ani to ranar Juma'a ne ya zo masallaci kafin limami ya zo, wani gan shi da Qur'ani sai Ramadan, wani kuma aka masa magana ce to ban yi hada baki ba. Hujja ce baka yi hada baki ba? Ba hujja bace. Amma idan ana maganan kuɗi, ya kai lissafin kuɗi. Haka ne? Kai lissafin kuɗi. Da haka ya kamata mu wakan mu faɗa. Farko abin da ya kamata kowa ya iya shine karatun Qur'ani. Idan zaka koyi Qur'ani, ka je wajen wanda ka san ya iya karatun Qur'anin. Kada ka je wajen wanda shi ma jagwalgwalawa yake, ya jagwalgwala ma kwakwalwarka kuma. Ya iya, ya koya a gaban malami, zai karantar da kai, zaka koya ka iya iya abin da Allah ya baka, wallahi kada ka rena. Sanadiyan wannan Qur'anin sai Allah ya baka aljanna. Allah ka sa muna dacewa. Farko abin da ya fara koya kenan, ratban dariyan, malai ce mai kyau, tsantsassa, kama nazala ala fuadi Muhammadin, kamar da Allah ya saukar da Qur'ani a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rawa anhu hadith Rasulillahi sahihan mawsulan bin nabiyil kiram karim. Malai ce kuma ya rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan nan malai ce mausul, daga yaji ya ji a bakin wanda ya ji a bakin manzon Allah, shi kuma Annabi ne ya gaya mai. Wa tafaqqaha ala yadayhi fi dinillahi azza wa jal, yayi ilimin fiqhu, ƙarƙashin hadisi kaza za a gane kaza, ƙarƙashin aya kaza za a fahimci kaza, ƙarƙashin hadisi kaza. Wani shake cewa fiqhu, zurfi wajen gano mas'aloli cikin aya ko hadisi. Yayi wannan karatun ne a hannun sahabin Annabi. Falamma iktamala lahu ma arada min al-ilm, lokacin da ya zama abin da yake buƙata na ilimi, Qur'ani, hadisi, fiqhu ya cika, ja'ala hayatu aqsaman thalasan, sai ya raba rayuwarsa gida uku. Gida nawa? Haka ya raba rayuwarsa. Shadrun fa shadrun fi halaqati dhikr, ɓangare ɗaya na rayuwarsa yana halakar bayar da ilimi. Yuqri'u fihi nas, yana karantar da mutane Qur'ani fi masjidil Basra, a masallacin Basra. Yanzu kaga yayi karatun Qur'ani a hannun Abu Musa, shi ma sai ya zauna yake karantarwa. Me yasa? Manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana, mafi alkhairi a cikin al'umma shine da ya koyi karatun Qur'ani a bakin malami kuma ya zauna ya koyar. Duk wanda Allah ya bashi Qur'ani, kare ruwan karantar da al'umma. Wannan shine ribar ka. Ta ina kake riba? Idan yanzu ni na iya izu ɗaya, sai na koya wa wannan, Duk lokacin da ya karanta izu ɗayan nan, Allah zai ban ladan kowane harafi da lada 10 Allah zai ban, kuma shi ma Allah ya bashi. Shi ma sai ya koya wannan. To lokacin da wannan ya karanta, za a ba wa malaminsa, kuma ni ma za a bani. Shi ma wannan sai ya karantar da wani. Idan an karantar da mutum 1000 a bayana, haka Allah zai ke bani ladan wanda ya karantar da Qur'ani. Ka gaya min wanda ya fi shi alkhairi. Duk harafi ɗaya lada 10, harafi ɗaya lada 10. Da haka haka ya zauna a masallacin Basra yana karantar da bayin Allah Qur'ani. Wannan shine one third na lokacinsa a rayuwa. Ɗayan fa, wa shatrun fi khalawatil ibada. Ɗaya lokacin kuma ya ware shi ba abin da yake sai Allah bauta. Zai shiga ɗaki bayan rana ta fito, ya tashi a masallaci ya gama karantar da Qur'ani bayan asbahi, rana ta yi haske, to sai koma ɗaki. Me zai yi? Sai fara sallan walaha. In ma a masallacin ne, sai fara walaha. Zai raka a takwas, ya zauna ya ta ambatan Allah, ya ta azkar. Gashi manzo Allah ya ce idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, manzo Allah ya ce idan kai guda 100 a rana, Allah zai kankare maka zunubinka ko da kai kun fance ku yawa. A minti nawa zaka yi? Na gwada a minti 1.5. In ma baka da sauri, a minti 2 ka yi. Amma kada ka yi na Kanuri fa, subhana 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 subhana. A'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Cewa ake ba subhana ake cewa, cewa ake subhanallah. Kanuri ina gyara muku ne ba. Subhanallah, subhanallah. Kun koya? A kaga wannan lokaci na biyu ya ware shi domin yi wa Allah ibada. Yantasibu fihi qa'iman bayna yaday Allah hatta takilla qadamahu. Zai tsaya yana wa Allah sallah, qiyamul layl, sallan walaha, rawatib. Zai tsaya yana ta nafila har sai kafafuwansa sun kumbura. Manzo Allah ya kwaikwaya. Nana Aisha radiyallahu anha, wata rana manzo Allah ya tashi ya qiyamul layli. Tace idan manzo Allah ya tashi qiyamul layl, sai ya karanta suratul Baqara raka'a ɗaya, ba zai yi ruku'u ba, ya karanta Ali Imrana ya hada da Nisa'i, izu 11 a tsayuwa ɗaya. Tace wata rana sai na kafan manzo Allah ta kumbura, ta yi sindim sindim. Tace haba ya Rasulullahi, ya manzo Allah, Allah ya gafarta ma zunubinka na baya, ya yafe maka wanda zaka yi a gaban ma in zaka yi. Haba ya manzo Allah, ka sassauta rayuwarka mana, kafarka ta kumbura fa ya manzo Allah. Yace ya Aisha, ba kya so in zama bawa mai gode wa Allah? Idan Allah ya ma ni'ima, to ya baka aiki dan sai ka gode wa ni'imar. Afala uhibbu an akuna abdan shakura? Ba na so in gode wa Allah ne? Yafe min da yayi, to buƙata shine in yi aikin da kuma zan faranta wa Allah. Kaga yanzu wannan ba Allah da yake tsayuwa har kafa shi na kumbura, wa ya kwaikwaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka wannan ɓangare na biyu ibada. Wa shatrun fi sahatil jihadi. Ɓangare na uku kuma, idan Abu Musa al-Ash'ari zai fita da sojojin musulmai yaƙi, to sai kuma ya bi su fita tare, ya sullu fi sayfahu ghaziyan fi sabilillah, yana zare takwabin shi a lokacin da aka je filin yaƙi domin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Walam yatruk fi hayati mawdi'an li shay'in ghayra dhalika abadan. A rayuwarsa, Mali ya ce bai bar gurbin komai ba, babu abin da ya bari a rayuwarsa face wannan ayyuka guda uku: in ma karantar da Qur'ani, in ma bauta wa Allah, in ma tafiya yaƙi. Hatta du'iya bi abidil Basra wa zahiriha, har aka masa take ma da wanda yafi kowa zuhudu a garin Basra, wanda yafi kowa bauta Allah a garin Basra. Wallahi yan uwa, bari ku ji wani abun mamaki a tarihin rayuwar bawan Allah nan, wani darasi da zai koyar da mu duka. Wa kana min akhbari Amir bin Abdullah ma haddatha bi ahad abna'il Basra. Na daga cikin wani abin da zai baka sha'awa a rayuwarsa shine wani abin da wani saurayi dan garin Basra ya ba da labari. Safartu fi qafilatin fiha Amir bin Abdullah. Wannan saurayin ya ce wata rana mun yi tafiya cikin tawaga da a cikinta akwai wannan bawan Allah da muke labarin sa, Amir ibn Abdullah. Falamma aqbala alaina al-layl, ya ce lokacin da dare yayi, kaman ka ce ƙarfe 12, ƙarfe 11, ƙarfe 10 hakan nan, nazalna bi ghaidatin, ya ce sai muka samu wani waje inda bishiya take taruwa, matattaran bishiya hakan nan, dan duhuwa, an gane, waje mai bishiyoyi da yawa. Yace sai muka yada zango a wajen. Yace da muka yada zango, Kowa ya ɗan yi shimfiɗarsa zai kwanta ya ɗan huta saboda an wuna ana tafiya. Fa jama'a Amir mata'ahu, ya ce sai na ga Amir bin Abdullahi. Shi Amir yana so kowa yayi bacci dan ya tashi. Shi kuma wannan mutumin shi kuma ya sa ido ya ga wannan bawan Allah Amir me zai yau. Kuna ganewa? Kaga dama an taho da shi, an san ba wanda ya kai shi bautar Allah yi. Sai ya ce yau kuma sai na ga me zai yi. Yace hakan nan da yayi tsammanin kowa yayi bacci, kawai sai na ga ya zo ya haɗa kayansa, ya haɗa kayansa a waje ɗaya. Da ya haɗa kayansa, wa rabada farasahu bi shajaratin, ya ce sai na ga ya jawo dokinsa ya kawo shi jikin wata bishiya, yana sanda kar wani tashi ya gan shi, yana sanda, yana sanda. Sai na ga ya zo ya daure dokin a jikin wata bishiya. Wa dawwala lahu zimamahu, igiyar linzamin da ake sa a wuya, linzami, ya ce sai na ga ya ƙara wa dokin tsawon linzamin sa. Wa jama'a lahu min hasha'ishil ardi ma yushbihu wa darahu amamahu, sai ya taro masa ciyawa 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 ya tara a gaban dokin saboda kar ya zama ya tafi bauta abincin doki ya ƙare, Allah ya kama shi da laifi. Kajin agric nawa ka ajiye a gida? Kajin agric nawa ka bari a cikin keji? Suna da ruwa yanzu? Baka sani ba. Suna da abinci? Baka sani ba. Idan ka ajiye dabba, idan kana bata abinci, Allah yana baka ladan sadaka. Haka manzo Allah ya ce fi kulli dhati kabdin ratbatin ajrun. Manzo Allah ya ce duk lokacin da ka ba wa dabba mai ɗanyar hanta kenan, mai rai, abinci ta ci ko ruwa ta sha, manzo Allah ya ce Allah zai baka ladan sadaka. Idan ka sai kajin agric, riba biyu kake. Ina ga kullum ki masu kiwon kaji, ka kiwata ka ci ka more, ka kiwata ka siyar ka samu kuɗi, ka siya abinci ka ba su ruwa ka samu lada. Dan Allah idan ba a musulunci ba ina kaga irin wannan garaɓasar? Ka siyar ka samu kuɗi, ka ba da kuɗi ka samu lada, ka ci ka ji daɗi. To Amir sai ya tara wa dokinsa wannan ciyawar. Thumma dakhala al-ghaidata aw awghala fiha, sai ya shiga cikin wani inda bishiya take da duhu. An gane? Inda bishiya ke da duhu ya zo ya shiga, ya dinga tafiya har sai da babu wanda yake kallon shi. Fa qultu fi nafsi, ya ce ni kuma wannan mai gadin sai ya ce sai a cikin raina nace wallahi la atba'annahu, ya ce na rantsi da Allah sai na bi shi. Ba shi juni shi sanda ba, ba juni shi bautar Allah, kaga har abotan Allah sai an sa ido. Allah ba juni shi bauta ba, ya ce sai na je na ga me zai yi, sai na je na gani. Wala anzuranna ma yasna'u fi a'maqil ghaidati fi hadhihi al-laila, ya ce kuma wallahi sai na je na gani a cikin duhu wannan, cikin tarin bishiyoyin nan, me zai yi yau sai na gani. Famada, wannan mutum ya dinga tafiya, Amir ya dinga tafiya, wannan mutum yana san yana bin sa, Amir yana tafiya yana san yana bin sa. Da daddare fa, tsakiyar dare, yana tafiya yana kutsawa cikin duhuwa, wannan mutumin na bin sa. Hattantaha ila rabiyatin, har sai da ya je kan wani tudu. Shi Amir din da ya je kan wani tudu multaffatu shajari, wadda wannan tudun bishiyoyi kuma sun lulluɓe tudun ƙasar. Musau masturatun anil a'yun, ya ce babu wanda yake kallon me mutum zai yi akan wannan tudun, saboda bishiyoyin wajen sun ƙara duhuwa akan duhuwa da dama muke ciki. Fastaqbala alqiblata, ya ce sai na ga wannan mutumin ya Amir ya fuskanci alqibla, na ga ya kalla alqibla. Wantasaba qa'iman yusalli, sai na ga ya kafa kafafuwansa guda biyu, bai da aiki sai sallah. Ya kama Allahu akbar, ya fara sallah qiyamul laili. Yace mutumin da ya bisa ya ce fama ra'aitu, da idona ban taba ganin ahsana min salatihi, sallar ta fita wannan bawan Allah kyau ba, wala akmala, ban taba ganin sallar da take cikakkiya irin ta wannan bawan Allah ba, wala akhsha'a, ban taba ganin sallah da take cike da tsoron Allah irin wannan sallar ba. An koya mana sallah a nan? Ba irin kaga sallar mu ba. Ka je gida ka ga mata su yi sallah, Allah abin zai baka takaici. Wata bayar Allah lokacin muna ina koya mata sallah, nace na yi canka, nace ke zo ki kwatanta mai da ke sallah. Tace to. Nace in zaki sallah yaki? Tace zan yi alwala sai yanzu in kalli gabas. Nace to daga nan fa? Tace, nace sai za ta yi kabbara. Nace ake kabbaran? Sai ta fara Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu. Nace sallar kuma ku taba gani ba ne?
Watan za ta yi kabbara ma wace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha ka ta gabara, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la, haka ta dinga tana wani rangwada. Nace ikon Allah, haka yake sallar kuma. Da ta kwatanta mana sallar, nace dan Allah ƴan uwanta mata, idan wannan aka ce sallar ketawa, waye zai karɓa? Suka ce ba wanda, tace suka ce ba wanda zai karɓi sallar nan, ko su ba su karɓa, balantana Allah. Allahu akbar. Ruku'unta a tsaye tsaye tsaye, sujjadar ta yadda ka san abin da manzo Allah ya faɗa, naqratul ghirab, haka ta dinga mana sallar. Wallahi alazim, da na ganta sai da na yi hawaye saboda yadda na ce a wannan shekarun na kina da aure, kina da yara, haka kiyo Allah sallah? Ta ce malam ban iya ba ne, shi yasa na zo makaranta. Na ce Allah ma ya ce kin zo makaranta. Akwai irin su a gida suna zaune ba su iya ba kuma. Wallahi idan kana da mata, ka je ga ya take sallah. Idan bata iya sallah ba, zauna ka koya mata. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kowa mai kiwo ne, Allah sai ya tambayi kowa ranar kiyama. Matarka kiwo Allah ya baka, idan ta iya sallah ka tsira, idan bata iya ba wallahi ranar kiyama Allah zai babbaka ka. Ai nauyinka ne ka koya mata, haka ne? Wallahi ka tsaya ka ce biyar Allah, kowa ya koma gida yau cikin sallar isha da ce ya ce to Allah ya kai mu gobe da safe ya sallah asuba, ka ce tsaya na dawo a masallaci, kar ki sallah kin jira na dawo. In ga sallah ka dawo ka ce to bismillah, ban gane ba, ka ce eh zaki gane. Me ne kawo ka sa ni gaba? A lafiri na zama, ina son ga ta yana za sha ƙwallon ne. A yanzu lafirin yana kallon ƙwallon misali, ba movement ɗinsa gaba ɗaya ki kallo ba, ko zai yi foul ko zai yi ko ba haka ba ne. So kai gani za ta yi foul ko ba ta yi foul ba, kaga kabbarar ta daidai ne, ina take ɗaura hannunta daidai ne, karatun Fatiha daidai ne. Wannan shaida ne. Akwai ajin da a karatunmu na mata yadda muka yi shekara muna koya musu Fatiha. Wallahi mata shekara mu ɗaya a Fatiha. Allah shekaran mu ɗaya ba su gama koyan Fatiha ba. A ajin ba wadda bata haife ni ba. Eh fa haka suka zauna suke wa Allah bautan nan tsawon shekarun nan. Ka ji Fatihar ta daidai ne, ka ji sura ta daidai ne, ya take ruku'u, ya take ɗagowa, in ta ɗago me take karantawa, in ta yi sujada ya take sujadarta, ya kai matakin ayi tasbihi sau uku, in ta ɗago ya take zamanta, iftirash take ko tawarruk? A zaman farko za a yi iftirash, zama na biyu za a yi tawarruk, wanne take yi a wajen? Tana kuskure ka gyara mata. Idan bata iya ba sai kai mata Abu Huraira. Abu Huraira ya zo wata rana ya tara tabi'ai, ya ce kowa ya kalle ni, zan koya muku yadda manzo Allah yake mana sallah. Abu Hurairah ya sa su a gaba ya koya musu sallah. Haka manzo Allah ya hau kan mimbari irin wannan ya koya wa sahabbai sallah. Annabi ya ce kuma kowa sallu kama ra'aytumuni, da matarka da matata da kai da ni, haka manzo Allah ya ce kowa irin wannan sallar zai yi. Wallahi idan ka san kana da mata, kar ka yadda kai bacci yau, wallahi amana ce, Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Ƴaƴanka idan sun kai matakin da suna sallah da kansu, mata a gida ba maza da kai da su masallaci ba, ka ce su sallah ka gani. Kai idan ba ka da mata, kana da ƙanne mata, ce ne kun yi sallar isha ba mu yi ba, to bismillah ku zo ku yi mana. Kai kaman kana wani abu da wayarka, ka dan kunna toci kana kallon me suke. Ƙannanka amana ne, yadda za su baka aljanna haka za su kai ka wuta. Manzo Allah ya ce idan kana da kanwa mace, ka kula da ita, ka bata tarbiyya, abu bata lalace ba har ka mata aure, annabi ce kai yayanta Allah aljanna zai baka. Na daga ciki shine ka kula da sallarta. Hadisi yana cikin Adabul Mufrad kuma ya inganta. Kannanka mata kula ya suke sallah, kannanka maza ya suke sallah. Wallahi idan zai yi har mamarka idan ka san bata ba, ka kalle ta sai ka gyara mata a hikima. Ka san iyayen nan fa sai a hankali fa. Ce mama haka kike sallah? Ce kai mama sallar ki ta burge ni, ta ban sha'awa. Kin san wani abu? Wato sallah ce ban na jima ban ga macen da ta yi sallah irin taki ba. Kai kana nufin sallah mummuna irin nata, amma ba ta gane ba yi. Ce kin san wani abu mama, kawai zan dan miki wani gyara ne kaɗan. Ce to to to, in kaɗan tara mata ƙasa za ta yadda ai. Wallahi mama sallar ki ta burge ni. Kawai mama waje ɗaya ne ki kalla, inda kika yi ruku'un nan ki ɗan buɗe hannunki kaɗan, inda kika yi sujadan nan, nan ɗinki za ki kama gwiwarki ne. Mama zaman tsakiya ana shimfiɗa ƙafa ne a zauna a kanta, na ƙarshe ne ake cire ta baya.
Mama, idan zaki sujjada, goshinki da hancinki sai ya taba ƙasa. Manzo Allah ya ce dukkan wanda hancin shi bai taba ƙasa ba, sujjada shi bata yi ba. Ruku'unki mama, kin yi sama da yawa ko kin kwambare da yawa. Manzo Allah ya ce la salati liman lam yatimma ruku'aha wa sujudaha. Babu sallah ga wanda bai cika ruku'unta mai kyau ba, bai cika sujjada ta mai kyau ba. Da haka mama, ga wannan abin ne kawai zaki dan gyara kuma shikenan. Sai ka dan ce mata, mama, Allah cika ni ki gani, dan dunkula 1000 ci goro mama. Dan Allah, za ta gyara ko ba za ta gyara ba? Ka san ribar ka? Duk lokacin da ta zo wajen yin wannan kuskuren sai ba ta yi ba, ta yi gyaran da ka bata, ka bata cin hancin 1000, Allah maɗaukin sarki zai baka lada ne ko bayan ka mutu. Waye da asara? Kai ne da riba idan ka yi, idan ka bari kai ne da asara. Allah ya tambaye ka saboda gyara ne a kanka. Wallahi amana ce a kanmu, kowa ya tsaya ya kalla. Shi yasa manzo Allah yake wankan janaba da matansa. Idan aka shiga wanka, Annabi Aisha ce da mu yake wanka. Annabi yana yi yana kina yi yana kallo, inda gyara zai ce ke tsaya nan, gyara nan, gyara. Manzo Allah baya barin ta kwana. La yajuz ta'khil bayan a waqtil haja, manzo Allah bai bari. To karantarwa ya mana, dukkan mu amana ce a hannunmu. Wannan tarihin da muka ɗauko game da bautarsa da Allah, wani abu ne ya faru wanda ya roki Allah maɗaukin sarki abu guda uku. Ya ce Allah maɗaukin sarki ya bashi biyu, Allah ya hana shi ɗaya. To kuma lokaci yayi, in Allah ya da sati mai zuwa kan shi za mu tashi, za ku ji abu biyun da ya roki Allah, Allah ya bashi, ɗayan da Allah ya hana shi ma za mu ji. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.